To fa, ana wata sai ga wata, asirin wasu 'yan maɗigo ya tonu. Idan ba ku manta ba, ita dai wannan kafa ta sada zumunta, musamman TikTok, tunda Allah ya sa ta fito, to lallai wasu da dama sun ɗauke ta hanya ce wadda za su dinga samun kuɗaɗen shiga, wasu kuma sun same ta hanya ce wacce za su fito su lalata tarbiyyar wani, sannan kuma su ɓata tasu. Abin da zai baka mamaki shine, tunda dai wannan kafa ta TikTok ta fito, lallai sai ka ga da zaran yanzu an saki mace, to Allah Allah take maimakon a ce ta yi wani aure, sai ka ga ta buɗe shafi a TikTok inda za ta fito ta dinga tallar tsiraicinta. Ƙungiyoyi ne ga su nan kala-kala na 'yan iska waɗanda kai baka isa ka san iyakarsu ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai wani wanda ake kira Wai America, wanda lallai shi ya shahara a wannan ɓangaren iskanci. Shi dai Wai America kowa ya san wanda kowa ya ga irin abin da Wai America yake yi a kafafen sada zumunta wanda bai dace ba. Sanadiyyar haka mutane da dama suka dinga fitowa suna yin magana a kafafen sada zumunta akan Wai America, lalle irin waɗannan abubuwan da yake yi bai kamata ya ci gaba da yin su ba. Abin da zai baka haushi shine, Wai America a ƙarshe dai 'yan uwansa suka taru suka kira shi kamar za su yi masa nasiha, inda suka taru suka yi mai dukan tsiya. A wannan lokaci aka sa shi ya buɗe live cewar lalle irin waɗannan abubuwa da yake na baɗala, ya ce ya riga ya tuba, ba zai sake yin su ba. Sanadiyar haka ma, ganin wannan tarbiyya da 'yan uwan shi suka yi masa, har hukumar Hizba ta kira 'yan uwan shi ta karrama su, ganin cewar ko ƙila a samu wasu ma wanda suka ga 'yan uwansu suna wasu abubuwa a shafin TikTok ko a wasu shafuka wanda bai kamata ba, ƙila su kira su su yi musu faɗa. Amma kuma tun daga wancan lokaci lallai har yanzu ba a ga wani wanda haka ta kasance gare shi ba. Duk da a wancan lokaci an samu mutane da dama suna kira kan lallai cewar Hassan Makeup za a iya mishi haka, Murja Ibrahim Kunya ita ma za a iya mata haka, sannan wadda ake kira da Bilkisu Bili ita ma za a iya mata haka. Wanda ire-iren waɗannan mutane a kafafen sada zumunta wanda suke fitowa su abin da bai dace ba, lalle a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, lalle suna da dama da yawa waɗanda baka isa ka ƙirga su ba. To amma dai su sauran waɗanda mutane suka fito suka yi kiraye-kiraye a kansu, lalle babu wani mataki da 'yan uwansu suka ɗauka a kansu, domin kowa ya san yadda ƙasar nan tamu take. Ko da wani lokaci idan ka je kana harkokinka, lalle baka shiga harkar mutum ba, to in ya kuskura ya shiga harkanka, to fa a ƙarshe in ka maka shi kotu, to kotu ita ba ruwanta, lalle za ta iya kama shi ta ɗaure shi. Domin wannan abubuwa da ake na raye-raye lalle bai saɓa ma dokar ƙasa ba, domin da ya saɓa ma dokar ƙasa, lalle ba sai wani ɗan uwanka ya fito ya hana ka ba, ita kanta gwamnatin ƙasa za ta fito ta hana ka. To tun da kaga ita gwamnatin ƙasa ba ta fito ta hana ba, to kaga ko wani ya yunƙurin zai fito ya hana, lalle ba zai yiwu ba. Domin ita ƙasar nan tamu dama ko da wani lokaci ita wannan raye-rayen ba shi ne damuwarta ba. Babban matsalar ƙasar nan lalle tana da dama, shi ne matsala na rashin tsaro. Ko da wani lokaci babu abin da talakan Najeriya yake so yanzu a ƙasar nan tamu, lalle ya samu kwanciyar hankali 100%, ya zamanto duk inda zai je ya je lafiya ya dawo lafiya ba tare da ya samu matsala ba. Lalle shi ne babban burin talakan ƙasar nan tamu. Abin da zai baka mamaki shine, sai ka ga kwata-kwata su kuma shugabannin nan ba ta nan hankalinsu ba ta nan yake ba, yana wani ɓangare daban. Duk da dai idan ba ku manta ba, ita kanta Murja Ibrahim Kunya lalle a shekarun baya Hizba ta jihar Kano lalle ta matsa mata, inda aka dinga matsa mata da yawan kamawa, wanda har gidan yari an sha kai ta akan cewar lalle tana lalata tarbiyya. A wancan lokaci sanadiyar kama ta da ake har faɗa ya kaure tsakanin gwamna da kuma shugaban Hizba, wanda a wannan lokaci lalle shugaban Hizba ganin cewar lalle gwamna yana gaba da shi kuma shine ya sa shi wannan aiki, gudun cewar lalle kar a kama shi a ɗaure shi, sai mai ce lalle wannan aiki ya riga ya ajiye, ba zai ci gaba da wannan aiki ba, saboda tunda ya ga alamun cewar lalle gwamna yana goyon bayan Murja, saboda ganin cewar ita Murja.
Lokacin zaɓen gwamnan Kano lalle ta fito ta iya bakin ƙoƙarinta domin ta tabbatar an zaɓi Abba Gida Gida, kuma ya zamanto ya ci zaɓe. To dalilin haka shi sa Daurawa a wancan lokaci ya aje aiki, inda malaman addini suka fito suka dinga zage-zage, ana cewa lallai an goyi bayan karuwa, an wulaƙanta malamin addini. To amma kuma daga baya aka shiga aka fita, inda aka yi musu sulhu. Daga nan Sheikh Daurawa ya dawo bakin aikinsa. Ita kuma Murja Ibrahim Kunya sanadiyar daina kama ta kenan, wanda har yanzu tana nan tana ci gaba da abubuwan take yi kuma bata daina ba. Ita dai wannan rayuwa, abin da zai baka haushi shine yanzu mutanen ƙasar nan tamu ko da wani lokaci lallai za su ce suna ƙoƙarin su hana ka aikin ɓarna, amma kuma ba za su koya maka wani aiki mai kyau ba wanda za ka ci gaba da yi. Duk wanda ka gan shi yanzu a shafukan sada zumunta, mafi yawanci yana fitowa yana irin wannan raye-raye ko wasu abubuwa da ba su dace ba, za ka samu ɗan talakawa ne gaba da bayansa, amma kuma yau da gobe idan yana irin waɗannan harkoki wanda ya kasance na neman kuɗi ne ta hanyar da ta dace ba ta hanyar hauka ba, lallai sai ka ga Allah ya sa sanadiyar haka ya samu rufin asiri, wanda kuma wani sai ka ga a ƙarshe ba wai a maganin su ba, a cikin masu kuɗin duniya sai ga an riga an sa shi a ciki. Domin wannan harka da ta fito ta kafafen sada zumunta, akwai mutane da dama wanda sanadiyar ta ne sun yi arziki, wasu kuma da dama sanadiyar wannan harka ta kafafen sada zumunta sun yi suna, duk duniya ta riga ta san su, wanda duk inda suka je ma a ƙasar za ga shugaban ƙasa kai tsaye zai iya tarbar su, wanda idan da ba sanadiyar wannan TikTok da ake muke da shi ba, to lallai da haka bata faru ba. Shin wannan kafafen na sada zumunta, na farko wanda suke fitowa a ciki lalle za su samu kuɗi 100%, sannan shi kanshi mai kamfani kullum zai dinga samun kuɗin shiga, wanda suke shiga su kallo su ma idan sun buɗe akawun lalle za su iya samun kuɗi. To lalle kowa da irin abubuwan da yake amfana da shi, sannan ita kanta gwamnatin ƙasa lalle za ta samu kuɗin shiga 100%. Abin da zai baka mamaki shine shi duk a shafukan sada zumunta da muke da su wanda ake amfani da su a nan ƙasar tamu Najeriya, lalle ba a taɓa samun wani mai farin jini irin shafin TikTok ba. Domin shafin TikTok za ka ga kowa yana shiga ya tallata hajarsa. Malaman addini lalle sukan shiga ta wannan shafi su koyar da addini yadda ya kamata, sannan karuwai lalle su ma sukan shiga su koyar da iskancin su kala kala, babu irin abin da ba a koyarwa. Abin da zai baka mamaki shine hatta 'yan ta'adda wanda ake gani duk a shafin TikTok babu wanda suka fi kowa ba daidai ba kamar su. To lalle su ma ana ganin su lalle a shafin TikTok inda suke fita suna nuna hoton bindigogin su da kuma irin kuɗaɗen da suke karɓa kuɗin fansa. Kuma wani lokaci ma zaka ga ana iya yin hirar su kai tsaye, suna faɗar irin abubuwan da ya sa suka shiga wannan harka ta ta'addanci, kuma sannan suna faɗa cewar wanda suke goya musu baya da wanda suke kawo musu makamai. Abin da zai baka haushi shine wani lokaci sai ga wannan tattaunawa tare da jami'an tsaron Najeriya ake yin ta, amma kuma maimakon lokacin da ake tsakar tattaunawar nan a yi tracking ɗin 'yan bindigan nan, tunda dai suna nan 'yan ƙasar nan tamu ne Najeriya, duk inda suke aje a kamo su, sai kaga lalle ba za a je a kamo su ba sai wanda kwata-kwata ba su aikata laifi ba ko ba ruwansu da laifi, wanda suna ƙoƙarin su fito ne su rufa ma kansu asiri. Sai kaga dan kuskure kaɗan za ka ga sun yi, sai ka an ce a je a kamo su, a je a tsare su. Domin kowa ya ga abin da ya faru da wani ɗan TikTok kwanakin baya wanda ake kira da Sultan, wanda kwata-kwata ba a taɓa ganin ya fito ya ci mutuncin wani ba ko ya zagi wani ba, amma kuma a ƙarshe kuna ganin ya je ya ɗauki bidiyon shi ne daban, amma wasu suka zo suka haɗa wannan bidiyo da hoton Tinubu. Sanadiyar haka a ƙarshe DSS suka kama shi, inda aka je aka tsare shi sai da ya fi ƙarfin sati 2 a wannan lokaci. Sannan lauyoyi na hukumar kare haƙƙin ɗan adam suka shiga suka fita, inda aka samu da ƙyar aka karɓo belin shi. Daga baya kuma inda aka je aka ci gaba da zaman kotu, amma kuma kotu da ƙarshe ta yi watsi da wannan ƙara, tunda ta ce babu wani hujja ko dalilin da yasa suka kama wannan bawan Allah. Domin shi asalin hoton ma da zai sa suka kama shi, lalle ba a shafin shi aka ga wannan hoto ba, a wani shafi ne na daban. Amma saboda tsabar son zuciya da muke fama da shi a ƙasar nan, sanadiyar haka kuma yasa aka kama wannan bawan Allah aka tsare shi, wanda bai ji bai gani ba. Abin da zai baka mamaki shine duk mai bibiyan kafafen sada zumunta lalle ya san akwai wanda ake kira da ƴan gwagwarmaya, wanda zaka ga wasu lauyoyi ne, a wasu kuma ba lauyoyi ba ne, kawai sa kai ne, wanda ko da wani lokaci wasu za su fito su gaya ma gwamnati gaskiya ne, wasu kuma ma ba gaskiya suke fitowa su gaya ma gwamnati ba, za su fito suna zagin gwamnatin ƙasa ne. Sai dai duk abin da zai faru ya faru, domin Irin cikin waɗannan 'yan gwagwarmaya akwai wata wadda ake kira da Hamdiya Sidi Sharifai. A lokacin da ta fito a shekara 2 da suka wuce baya, ta gaya ma gwamnan Sokoto irin halin da suka shiga a yankin su, lallai gwamnan Sokoto ya kamata ya kawo musu ɗauki. To amma sanadiyar haka gwamnan Sokoto ya sa aka kama yarinyar nan, inda aka tsare ta. Idan ba don hukumar kare haƙƙin ɗan adam ba irin su Abba Hikima Fagge sun shiga maganar Hamdiya Sidi Sharifai a wannan lokaci, to lallai da yarinyar nan ina ganin an ta tafi gidan yari har abada ba za ta dawo ba, kuma za a yi mata mummunan ɗaurin wanda ko wanda aka yanke mishi hukuncin kisa lalle ba za a yi mishi mummunan ɗauri irin wannan ba. Wanda sanadiyar haka kuna ganin kiri da muzu yanzu haka Hamdiya Sidi Sharifai ta daina fitowa kafafen sada zumunta kwata-kwata tana yin magana, kotu ta haramta mata. Wannan ni na tabbatar da a ce ɗiyar gwamnati ce a wannan lokaci ta fito ta irin wannan magana, ko kuma irin ƴar su Dangote ta fito ta irin wannan magana, babu wani ɗan iska da zai sa mata ido balantana har ya kama ta, kuma babu wata kotu da ta isa ta zo ta haramta mata fitowa ta faɗi ra'ayinta a matsayinta na ƙasa. Tunda dama a dokar ƙasa kana da dama ka fito ka faɗi ra'ayinka, babu wanda ya isa ya hana ka. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Hajiya ba dole ta yi comment ba, kin san shi dan maɗigo yanda yake ai kullun cikin sha'awata take. Ni kuma na gaya mata kwalelanta kwalelanta, in dai har Musa zai fito daga kabari ya ci gaba da cinta, to ta same ni ni ma ta ci. In dai Musa ya fito daga kabarinsa ya ci gaba da cinta kamar yadda ya saba mata, to ni ma ta same ni ta ci. Na fi ƙarfinta ne, na wuce saninta. Wallahi ni har mantawa nake da wannan yar maɗigon, har mantawa nake da wannan jaka jahila mahaukaciyar. Ita kullum tana feji na, kullum tana feji na. Kin ga na kai na kawo isa ta ta kai isa, tunda kin kasa samun sukuni, kullum kina feji na kina kallo na. Allah ya isa idan kika kalle ni kika kawo, mutsiyaciya tsinanniya. Allah ya isa mutukar kika kalle ni kika kawo, ban yafe miki ba. Allah ya tsine miki albarka in kika yi maɗigo da ni ta bidiyo. Mutsiyaciya tsinanniya, yar wahala, yar gadon tafiyar kafa ba takalmi. Ni ban taba ganin bala'i irin na wannan yar maɗigon ba ma. Dole ne kin gayyata an ce ba a yi, ana lalle ana dole shekara 3 ana abu ɗaya. Sha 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 dabbiya. Da Allah ki bari mu ji gari. Ke da kin ga kin yi sanyi, kin daina trending, duniya ta manta da ke, sai ki zo ki ce bari ki zo ki yi da ni. Kullun ne sai na ga comment ɗinki gogewa nake yi. Kullun sai na ga comment ɗin mutsiyaciyar matan nan, shegiya, karuwa, asararriyar karuwa wacce ta rasa inda za ta zo ta kare barikinta sai a gari mai tsarki. Asararriyar karuwa, shegiya wacce take yawo a wayoyin 'yan garuwa tsirara haihuwar uwarta da ubanta. Ai mai mana kin yi asarar rayuwarki. Ni wallahi tallahi in ni ce na kai gejinki, duniya ta san ni yar maɗigo ce, an san mazinaciya ce ni, an san maza suna cin takashinki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mai mana da tuni na rataye kaina dan ban ga amfanin rayuwarki ba. Ni in ni ce ki da na gaji kunya, na fito daga gidan kunya, aka ce yau da zinaki da maɗigonki da cin takashinki da sace-sacenki, wanda cikin yawon maɗigonki har dabbobi baki bari ba, sai da kika je gidan aiki kika yi wa karya maɗigo aka koro ki daga gidan aiki. Yau sama da shekara 2 tun daga ran da kika yi wannan karya maɗigo, har yanzu ba a samu balarabiyar da ta ɗauke ki aiki ba. Har yau ba a samu balarabiyar da ta ɗauke ki aiki ba. Annoba jarabar duniya, duk inda kika shiga sai masifa ta sauka. Ke wanda ya san ki ma sai ya gamu da bala'i. Haka kwarin kowa yana harkar gabansa, ke kin gagara samun sukuni, baki da sukuni a kaina ko? To kwalelanki, ki kalle ni da kyau, mace har mace gar, amma billahi lazi nan zaki bar, nan zaki gani, nan zaki bar ni. Ni Allah bai dasa ni ya halitto ni dan mace ba, ya halicce ni dan namiji, kuma namijin ma na aure na. Shegiya tusim, ki ci mace ki ci namiji, sha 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 dabbiya da bata san abin da take yi ba. In kika ce wannan karan zaki ɗauko ni, na rantsi da girman Allah ba za ki ji da daɗi ba. Wallahi wanda ne miki a baya ma wallahi lami ne akan yanzu. Ki kiyayi kanki, ki kama kanki. Ni ba take nake yi ba, dan ni ba karuwa bace. Ke kin sani, duniya ma ta sani ni ba karuwa bace. Saboda haka ba na shiga harkar karuwai. Ki kama kanki.
Dan Allah maza ku kama mana biyayya, saboda mu fa Wajen nan fa kuke fa mana biyayyan nan. Yau in aka ce babu wajen nan, wannan waje toto ɗin nan, in dai aka ce babu toto ɗin nan, wallahi wallahi ba za ku mana biyayya ba. A ci gaba da yi mana biyayya, saboda wannan wajen kuke neman kuɗi. Haka zalika mu ma hodan nan, kwalliyan nan, kayan gyaran jikin nan, duk saboda wannan abar bora muke yi. Don Allah mu haɗe kanmu, mu kyautata muku, kyautata mana, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi. Ni na lura wallahi sai da bora za mu iya rayuwa, kuma sai da namu za ku iya rayuwa. To ku kama kyautata mana, mu kama aka ci gaba da gyaran wajen yayi kyau, okay? Dan Allah dan Annabi. Ha ba bora duniya ce, kuma gindin mu duniya ne. Mu haɗa kanmu, mu haɗe kanmu. Wallahi maza ba za ku iya rayuwa ba sai da mu, mu ma sai da ku. Shi yasa maza duniya ne. Allah yi wa maza albarka gabaki ɗaya ma da mata. Kai, Allah mai iko, Allah mai mutunta ni jaɓa ta ga bakin mijinta babban bura uba. Ƙwarai na yarda sai da ku maza, maza na jinjina muku. Ku kama kyautata mana. Wajen nan da kuke gani akwai kyau. Eh, akwai kyau. Mu kuma wajen ku akwai kyau. A haɗa kai kawai, Allah ya rufa mana asiri. Wallahi da na zauna na yi tunani, na ci bora uba. Yanzu aka ce ba maza, ba za mu iya zama a duniyar nan ba, saboda boran nan ne. Mace ta je ta shafa mai, ta wacce uwa ta wacce uba. A'a, ka sa a ce namiji za a yi shi zakal ba bura, wallahi ba wacce za ta kalle ka. Ashe akwai nasibi a wajen maza ma haka. Kuma mata akan wannan gindi ka ga mace ya zage yana dako, namiji ga ya zage yana dako, ko sharar kwata ko yankan rake ko wacce uwa, neman kuɗi tsakanin da Allah, duk akan wannan wajen ne. Mu ma fa Allah ya mana wajen nan. Mata ma fa duniya ne. Ka ga namiji ana damba da shi akan kuɗi, ka ga namiji akan titi, irin masu tsaye da motar nan, wait wait, a guje, duk dai ya tara ije ibada ta ɗora girki ta ci ta ƙoshi, ya zira mata wannan abar duka. Kai kai, ka ga namiji ya zage tsakaninsa da Allah, noma yake yi dan ya baiwa wannan matar ta ci ta ƙoshi da ƴaƴanta su kwanta lafiyansu, ya je ya zira wannan abun. Dan yau kaɗai baka kawo ba, wallahi namiji baka kawo abinci ba yau kaɗai, wannan toto sai ya ma yaji. Haka na gani, wallahi sai ya tafi yajin aiki. An fara, "Wallahi mai gida, ni yau yunwa nake ji, baka bani na ci na ƙoshi ba." Ina harka za ta yi? Ana kawo mata ɗan abin nan tana ci, za ka ji tana, "Wallahi jiki na ciwo, matso min mai gida, matso." Amma in dai baka bata ba, za tana canza ma fuska. Ai dole ku nema. Shi yasa wallahi ban ga laifin ku ba akan neman kuɗi, ban ga laifin ku ba, saboda wannan waje da kuke gani, ban ga laifin ku ba. Haka zalika mu ma da muke gyaran gaban mu, muke kwalliya, mu sai mai, mu sai turare, mu sai su humra, mu gyara jikin mu, kar ku ga laifin mu, duk saboda wannan buran ne. He he, bura akwai daɗi, gindi akwai daɗi. Oh, mu maza.